ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة
Amwalahum bitti.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum, amma sifar waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, dan neman yarda Allah kadai ba dan wata manufa ta duniya ba, wa tasbitan min anfusihim, sannan a tabbace daga cikin zukatansu din haka ne neman yardan Allah. Misalin irin waɗannan mutane kamar sali jannatin bi rabwa, kamar misalin gona ce wadda take kan ɗan tudu. Abinda ake nufi da rabwa ko rubuwa ko ribuwa ko arrabawa duk da ya halatta a larabci, sai dai a cikin alkur'ani an yi amfani da arrabuwa da kuma arrubuwa, amma bi kasarar ra lam yasbut qira'atan wa lam yasbut qur'anan. Amma nan qira'a biyu ce, rabuwa da kuma rubuwa. Abin da ake nufi da rabuwa ko rubuwa a larabci shine wuri mai tudu, amma tudu ba mai yawa ba, wuri wanda yake kan tudu amma tudu ba mai yawa ba, ta yadda idan ruwa ya zo zai iya riƙewa, sannan ba gangare ba ne ballantana kuma ruwan yawa wurin barna, sannan kuma bai yi tudu da yawa ba ballantana idan ruwa ya hau kai ya gangare. Yana da tudun da ruwa mai yawa baya yi wa wajen lahani, ruwa kaɗan kuma idan ya sauka ma baya iya gangarewa, sai ya tsaya a daidai wajen ya jika ƙasar wajen. Ita ce rabuwa. Na taɓa ganin wani mai fassara Hausa ya fassara shi ya ce Jigawa, amma dai bata kwanta mun sosai ba, dan galibi da an ce Jigawa akwai sahara sahara a wajen. Wallahu alam. Kamar su kun dai gane me rabuwa ne ko? Sai ku shawo ta da kalmar da za ku bata. Kamar sali jannatin bi rabuwa, kamar gona ce a wani wuri mai dan tudu tudu, asabaha wabilun, sai ruwan sama mamako ya same ta. Irin wannan gona da take wuri mai tudu tudu da ba mai yawa ba, idan aka yi ruwan sama mai yawa, fa'atat ukul hadhifain, sai kawai aka ga gonar ta bayar da amfanin ta riɓi biyu. Inda tana bayar da dame 20 sai yanzu ya zama 40, inda tana 40 yanzu ya zama 80. Haka waɗansu suka fassara. Waɗansu suka ce dhifain din ma'ana sai aka ci a damana ɗaya amma aka yi shuka sau biyu. Ka yi shuka, amfanin gonar ka ya riga sauran gonaki kaiwa, har ka girbe ka sake shukawa kuma aka ci ƙarshen damana da kai. Ina fata an fahimta. Fa'atar ukulaha dhifain fa in lam yusibha wabilun, idan mamakon ruwan sama bai same ta ba, fa tallun, to yayyafi ma sai ga ya wadatar da ita. Wato yanayin ƙasar wuri ne mai kyau, ruwan sama mai yawa sai ta ba da ninkin amfani biyu. Idan ba a yi ruwan sama mai yawa ba, sauran gonaki duk sun bushe, ita kan yayyafi ma ya ishe ta ta bayar da amfani irin wanda ya kamata sauran gonaki su bayar. Ina fata an fahimta. Wato misalin wannan shine misalin mutumin da ya ciyar da dukiya da kyakkyawan niyya fi sabilillahi, kuma bai gorantawa wanda ya ciyar din ba, yayi ne dan Allah, tasbitan min anfusihim kenan. Irin yadda wannan gonar, wato idan ta samu ruwa mai yawa za a ninka, haka idan ta samu ɗan kaɗan wanda baya amfani amma za ta bayar da amfani. To haka shi can gurin ɗan kankanin abu da zai bayar zai samu ladansa, haka idan mai yawa ne kuma zai samu lada ninkin ba ninki. Ina fata an fahimta. Shine fa illam yusbiha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala masa wato ainihin mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa, babu abin da yake fakkowa a gare shi.